Kaza, akwai wanda ya fahimci kaza, akwai wanda ya fahimci kaza. Amma menene makasudin abin? Menene ƙarshen abin? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir.
A Ka yarda kama ana koma wurin annabi kenan?
Na yadda sosai ma, sosai ma.
A inda haka nan kai akwai wani bambanci tsakanin kai da wasu Kur'ani zallan da muke ji. Bi ma'ana kai ka yarda da hadisai kenan, ka yarda da hadisai?
Na yadda ana koma gun annabi. Hadisi shine koma gun annabi.
Aka koma wurin annabi yanzu nan ka je wurin, za ka je kai magana da gawan nan ne ko za ka je a gwada maka saƙon da yadda umarnin da ya bayar, ya abin yake?
To ai annabin ya existing before ko kuma bai taɓa existing ba?
Ya exist na wani da kai ba mu gan shi ba yi, wasu dai sun gan shi sun shaida.
Tun da ya existing, yanzu ni misali mahaifina baya nan, amma na san ya existing.
Eh, wa ga maka ya existing?
Wanda suka rayu da shi.
Ah, shi yasa su wa suka rayu da manzo Allah?
Sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda suka rayu da shi, sahabbansa.
Sahabbansa suka yi sa wurin su za mu tafi kenan ko su suka za su ba mu labari?
Eh, mu je wajen su.
To labarin sahaban kuma na raka samo shi?
Shi ne cikin Alkur'ani mai girma da kuma waɗanda suka sani.
Ya salam, labarin sahabbai, abin da sahabbai suka fari na cikin Alkur'ani. Malam Lawal, bari wasan da kake yin ga, bari abin da kake yin ga, bari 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 ka sai da kyau. Wasan mu ta za mu yi. Na ce maka maganan da tarihin da sahabbai suka bayar, kace cikin Alkur'ani za gani.
Eh.
Bana tarihin da aka baka game da baban kan nan cikin wani littafi yake?
Eh. Shi da ce maka akwai wanda suka rayu da shi.
Na ce su wanda suka rayu da baban kan, cikin wani littafi gagan tarihin nan? Ina gagan tarihin?
Shi da ba a yi documentary nashi ba, ba a yi littafi ba.
Ka tafi wurin su ne suka faɗi maka?
A'a, akwai wanda suka rayu da shi, abokanansa.
Su suka faɗi maka?
Akwai kuma ƴan uwansa. Akwai ƴan uwansa.
Su suka faɗi maka?
Ita mahaifiyata da ta rayu. Akwai mahaifiyata da ta rayu.
Naji, su suka faɗi maka?
Sun gaya min sosai sosai.
To shi kenan, to yanzu ga sahabbai kuma su da su gaya maka game da manzo Allah sosai sosai yayi.
Sosai ma za su faɗa sosai.
To yanzu ga sai ka ce kaman abin da suka fadan, ka ce wai sosai za su fada. To abin da sahabban suka fada, ina za mu je mu ga mu karanta?
A cikin Alkur'ani.
Kai, Malam Lawal, kana da aiki. Malam Lawal, Malam Lawal, yanzu gaba, okay, ga mini wani magana da cikin sahabbai suka ɗaya ya fada game da manzo Allah, cikin sahabbai ɗaya.
A cikin Alkur'ani ba, wannan gaskiya ne, zan iya gaya maka.
A yanzu ba na farko bari mu yi shi ɗaya bayan ɗaya, domin yanzu za su yi maka sassauci, amma yanzu zai maka wasan wuta ne mai zafi. Kira mina farko sunan wani sahabin, shi ka ga muna abin da ya fada game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sunan shi da abin da ya fada? Na'am.
Shi wato sunan mutum ko kuma yanayin ɗabi'an mutum ko kuma abin da ya kasance da mutum ba lalle ba ne abin da wani ya baka history wani kuma ya baka daidai.
A'a, dan wa ka ce min an baka history babanka, wanda ya baka history babanka nan na tambaye shi sunan shi yanzu na zaka ga min sunan shi, ko ba haka ba?
Shi ne na gaya maka, tsaya ka ji.
To No, wanda ya baka tarihin babanka da kai baka san shi ba, sai ka ce da yake ya gaya maka tarihin ka yarda. To mai shi na tambaye ka sunan shi, zaka yi ka gane sunan shi ko ba za ka gane sunan shi ba?
Misali yanzu
A ba ni amsa na, wanda ya baka tarihin babanka zaka ka gane sunan shi ko ba za ka gane ba? Ba ni amsa, ba ni amsa malam. Wanda ya baka tarihin babanka da ka ce baka san shi ba, ka san sunan wanda ya baka tarihin ko baka san sunan shi ba?
Na sani, yanzu in tambaye
To yanzu tun da ka san sunan wanda ya baka tarihin babanka, za ka ba da tarihin kuma abin da ka ce wani sahabi ya faɗi game da Rasulullah. Shi na ce ka fara da sunan wannan sahabin nan, sannan ka kawo maganan da ya faɗi. Adalci ke na yi.
Shi ne adalci. To amma minti ɗaya, amma tambaya ɗaya.
A'a, ba ni amsa ba, tambaya kan tambaya. Na ce ka ba mu sunan sahabin. A'a, a'a, nan Kibla FM wasan wuta ba yin haka nan. Na ce ba mu sunan sahabin, ka ga muna abin da ya faɗi game da Rasulullah.
Ai ka san kai bana tsoron Kibla FM.
Na ji.
Sai abu kaɗan sai ka ce mutum ya gudu. Yanzu kamar yadda na ka tambaye ni, ni kuma zan maka tambaya.
To ni na tambaye ka, ka bani amsa. Ya ce yanzu ga za mu koma wurin sahabban nan su ga muna abin da Rasulullah ya faɗi. Ya yarda kan haka. Sai na ce kamar yadda ya ce an ba shi tarihin baban shi.
Amma shi bai san shi ba. She na ce wanda ya baka tarihin babanka, ka san sunan shi? Wai eh. To kaga yanzu an samu tabbataccen tarihi, an san sunan wanda ya fada tarihin. Kuma nan kuma na sahaban, na ce bani sunan sahabi ɗaya, sannan ya ga muna mai sahabin ya fada game da Rasulullah.
Bari in baka amsa. In kana so ka kama ni, sai ka tsaya ka ji me zan faɗa maka, daga nan sai ka warware duk abin.
Kaka mini tambaya, kada ba ni amsa.
Shi a cikin duk abin da zaka yi wa mutum, akwai tambayan da mutum zai ma, to kai ma sai ka tambaye shi wani abu, sai tambayar ka fito.
No, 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 ba ka ya Tattaunawa duniyan wayewa ba haka ake yin ba. An yi maka tambaya, kai ka ce kaman ka yadda an ce a koma wurin Rasulullah. Shi na ce maka ba Rasulullah. Ita muka je da gawan shi, za mu je mu yi magana, ce ca mun nemi wanda suka zama da shi suka san shi. Ce na tambaye shi su wane ne suka zauna da shi suka san shi? Ce ce min sahabban shi. Ce na ce to ya gaya mini magana na mu gan maganan da sahabban suka yi game da Rasulullah. Ce ce maganan sahabban na suna cikin Alkur'ani, in ji shi. Ce na ce to yanzu ya gaya muna sunan sahabin nan, she kai mu Kur'ani ya gwada muna mai sahabin ya fada game da Rasulullah. Shi da kawai, ba na yansa.
Ga amsanka. A cikin kasan dai Mr. Fuad, na gaya maka tun maganar mu na kwanaki, na ce ma ba wanda muka tsana a duniyar nan, duk wannan firkokin da kake gani kamar yan Izala, haka ne?
Ba shi ne magana ba, ba ni amsa na.
Amma Ko ka ai
To ban so wannan magana kake yin batun firkoki, ba ni amsa, wasan wuta ke yi.
Adalci akan wani abu. Ina musu adalci duk da na ƙi su yan Izala.
Ba ruwana da wannan, ba ni amsa na dan wasan wuta muke yi on Cable FM.
Abin da nake so da kai Ka haddace Qur'ani gaba ɗaya?
Na ce maka kaman kira mini sunan sahabin nan da ka ce sahaban maganar su da suka fari game da Rasulullah, ka ce yana cikin Alkurani. Na ce fada sunan sahabin nan, sai ka je da mun Kur'ani ka gaya muna me ya fada game da Rasulullah. Shine kawai, ban so wani magana.
Ka haddace Qur'ani?
Dan wa ba ni amsa na. Kuna ji? Ya salam. Kun ga duniya kuke ji ko? Mutum ya ce wai shi Kur'ani zalla yake yi, amma ya yarda kama an ce mu je wurin Rasulullah yi muna bayani, ya yarda da wannan. Sai na ce don muka je wurin Rasulullah yanzu ni da shi ya rasu, sai za mu wurin gawan Rasulullah ne mu je mu ce muna bayani? Shi ce la, waɗanda suka zauna da shi su za su gaya muna wannan bayani na. Su wane ne? Na tambaye shi, shi ce sahaban Rasulullah. Sai na tambaye shi ina za mu gan maganan sahabban nan? Shi ce mini cikin Kur'ani. Shi na yi mamaki na maganan sahabban da suka faɗi game da Rasulullah na cikin Kur'ani. Shi na ce to yanzu ya kira muna sunan sahabin nan, sai kai mu cikin Kur'ani gwada muna sahabi kaza ga abin da ya faɗa game da Rasulullah, ya ce ya yi ya shi da ya gan she mu ji. She sama kame kame, amma mahaifin shi ya ce shi bai san mahaifin shi ba, amma waɗanda suka yi zama da mahaifin shi sun mishi labari, sun ba shi labari game da mahaifin shi. Na tambaye shi su wannan da suka baka labarin mahaifinka ka san sunayensu? Wai ya san su. To nan kuma ba mu sunan sahabban nan, she ka kai mutum Kur'ani ka ga muna maganan da ka ce maganganun sahabban yana cin Kur'ani nan. Shi za yi, ba wani dogon magana, ba wani wasan kura.
Ga sunansu, ga sunansu, ga sunansu a cikin Qur'ani.
Sahabi na farko ya sunan shi? Me mai faɗi game da Rasulullah?
Akwai Abubakar, akwai Abubakar Siddiq.
Ina sunan shi cikin Kur'ani?
Akwai
Ba a mun ji a cikin Kur'ani ne yanzu na suna Abubakar nan cikin Kur'ani, she ka gora kuma ga abin da Abubakar ya faɗi.
To Allah kuma ya faɗa ya ce fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, ka tambayi waɗanda suka sani in kai baka sani ba. Mu je mu duba, akwai wanda suka yi rayuwa da Abubakar din sun faɗa gashi sunan shi Abubakar.
A yasa ba yanzu ba suna Abubakar cikin Kur'ani kenan, ba sunan shi ciki.
In zuwa.
To yana cikin gwada mun nan da aka faɗi Abubakar, sai ka kawo mun ga abin da ya faɗi mana. A
Yanzu kai duk cikin Qur'ani fi sabilillahi in an ce maka sai an faɗi sunan kaza, sunan kaza, sunan kaza.
A ni ban sani ba o. Jama'a, shi ya ce wai Abubakar ji wa ya ce ba sunan shi cikin Alkur'ani, wai shi yasa na ce ni ban sani ba, shi ya samu wani sabon ilimi. Yanzu ya kai mutum Kur'ani gwada muna kala Rasulullah kuma Abubakar ya rawaito, she gwada muna abin nan, she mun gan kaman domin yanzu ba kana son ka nuna cewa kaman suna Abubakar na ka samo shi wani wuri daban na, ma she ka hada da wani abu cikin Kur'ani ka gane kaman shi wannan shi ke ganan haka kake nufi?
Na gane yana nan saboda me yasa?
Ina ka gano?
Ya ce ka tambayi waɗanda suka sani. Qur'ani shi ya ce ka tambayi wanda suka sani in kai baka sani ba.
To su wa suka ga maka, su wa suka ga maka suna Abubakar nan? Su wa suka ga maka?
Su ne wanda suka yi mu'amala da shi, irin su Umar, Usman bin Affan.
To yanzu ina za samu wannan maganganun ga da kake faɗi wanga da sunayen?
In ka bi wannan ayan da ya ce ma fasalu.
A'a, na ce sunan na kaji ka ce wanda suka sani su suka gwada maka sunayen nan, amma cikin wani littafi ne za a samu wannan sunayen nan?
Akwai waɗanda suka yi mu'amala da su.
Dan wannan mutanen na sun mutu, ba su nan yau. Babanka da babana ba san su ba, ummanka da ummana ba san su ba, kakanka da kakana ba san su ba. Ina littafin da mu da su da iyayenmu da kakanninmu muka gan sunan nakin nan, ina muka gan shi ciki? Ka ba ka gan su ba.
Da wa'ancan da kakana, wanne ne ya fi nisa tsakaninsu?
Na ce kakanka bai san su ba, shi yasa na ce kakanka ma shi da kanshi ya ce maka bai zamani shekara 1000 saman da ya wuce ba. Shi yasa cikin wani littafi aka gan sunayensu? Za mu dibiya shi wannan bai yawa, za mu dibiya shi kawai. Na ce wani littafi ne aka gan sunayen su Abubakar da Umar ciki? Domin Kur'ani ka ce ba shi ciki.
Kai kana so in ce maka hadis ko?
A ni ban son ka ce mini hadis, ina son ka ce mini littafin da ka samo shi, shi a tabbatar yana ciki. Wani littafi ne?
Ka karanta sira? Ka karanta sira?
A siran kuma littafin siran Qur'ani ne. Littafin siran Qur'ani ne.
To ai shi ne aka ce maka.
Shi yasa bi mana ilimi addini kana dokan shi wajen Qur'ani kenan. Yanzu littafin sira ka zo, kada ka ce Qur'ani zalla. Ha, wuta, kada ka ce Qur'ani zalla. Yanzu ya guje, bai so a ji ya ce Sahih Buhari ko Sahih Muslim, shi ya ce littafin sira. Yana gudu. Amma littafin siran nan me ake kiran shi? Ba littafin tarihi ba ne.
To ake kace in kama history.
Shi yasa yanzu ga nake gama kamar wannan su littafin siran nan Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba ne?
Ai kai maka ce sira.
Ba ni amsa, ni ban fada sunan sira ba. Kai ka kawo batun littafin sira. Ina tambayan kanzu, shi littafin siran nan Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba ne? Ba ni amsa.
Wai misali minti ɗaya.
A'a, Qur'an no, ba zu ba wannan magana. Littafin siran nan Qur'ani ne ko ba Qur'ani ba ne?
Wani waje Qur'ani ne, wani waje ba Qur'ani ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan mutane sun ce kai ba tasiri ne o. Domin kana ce kan littafin wato sira wai Qur'ani ne, shi kuma wai Qur'ani ne. Ina ya littafin sira ya zama Qur'ani?
Wani Qur'ani ne.
To gwada muna wani
Maganin wani na Qur'ani ne, wani ba na Qur'ani
ba. To gwada muna wannan littafin siran na wani ɓangare ne Qur'ani ciki, wani ɓangare ne ba Qur'ani ba.
A cikin
Ya gudu. Ya gudu. Subhanallah. Danwa. La ilaha illallah. Ba ku son gaskiya wo. Yanzu wai littafin sira ma shi ma Qur'ani ne. Kun ji abin da ake faɗi wa ku. Kun ji da kunnuwanku. Duniyar musulunci, ina littafin sira ya zama Alkur'ani? Ina? Da tsakani da Allah fa, ina littafin sira ya zama Alkur'ani? Kun gan yana gudu, yana gudu kare a ce ya yi amfani da Sahih Buhari da Muslim. She gudu ya je wani littafi sira, she je ce littafin sira na Alkur'ani ne. Kun ga Allah ya kama shi. Kun ga Allah ya kama shi ko? Domin na gan kaman in ya ce ya samo suna Abubakar da Umar cikin littafin hadisan nan, kaman an ce ya kama kanshi ne. Shi yasa sun ga yana neman mafita, she je ce ya samo su cikin littafin sira. Wai wurin ya samo su. She ce na tambaye shi littafin siran nan Kur'ani ne? Ce ya Kur'ani ne. Kun ga ya ja taka babban kaya, ya ma kanshi babban tarko, ya fada cikin tarko shi.